Shafi 152, wanda za mu bar kwafi a wajen mai martaba, an samu dama sai a karanta domin a yi wa mutane bayani, domin a fahimci ma ina aka sa gaba. Alhamdulillahi, yanzu wannan littafi yana da yawa, ba za mu iya ɗauko abubuwa ba, amma dai akwai 'yan kaɗan, musamman harkar ilimi. Harkar ilimi mun ɗauke ta da matuƙar muhimmanci. A nan nake tuna kafin mu bar gwamnati, mun zo wannan jiha, mun ɗebi yara wanda suke yara marayu, yara 100 ba. Wannan yara sun aiko mu mu isar da gaisuwa. Duk da gwamnatin ta yanzu bata ci gaba da wannan tsari ba, amma Allah ya yarda gwamnati mai zuwa za mu ci gaba da wannan tsari yadda yake, za mu ci gaba da kula har da ma ta Najeriya gaba ɗaya. Musamman wannan tsari namu na ilimi, shi yasa muka kawo tsari wanda yake dukkanin yaran da muke da su wanda ba sa zuwa makaranta, wanda mun gansu da yawa a nan, mun gansu kuma ko ina, musamman a arewa. Yaro sama da miliyan 20 ne yanzu baya zuwa makaranta a Najeriya. Shi yasa za mu yi azuzuwa 500,000 wanda za su ɗebi wannan yara, ɗaukan musu malamai da sauransu a matsayin shugabanci na ƙasa. Kuma za mu gyara sakandarori, za mu gyara tsari, kuma kamar yadda muka yi a Kano, za mu tabbatar da cewa duk kuɗaɗe da talakawa suke biya wanda ke hana yaran su je makaranta, irin su WAEC, irin su NECO, irin su JAMB, duka wannan tsari kamar yadda muka soke shi a Kano muke biya. In Allah ya yarda, 'ya'yan talakawa a wannan jiha da ko'ina ma a Najeriya sai sun je makaranta ba tare da wata matsala. Mun ɗauki yara sama da 3,000 mun kai ƙasashen duniya 14 a cikin shekara 4. Kuma mun buɗe tsare-tsare da yawa. Jami'o'i ma mun buɗe, mun samu jami'o'i na gwamnatin tarayya, ɗaya daga ciki har da wannan jami'a ta Maiduguri. Mun yi musu ɗakin kwanan yara mai ɗaukar yara aƙalla mutum 300. Ina nan a cikin jami'a nan a Maiduguri kyauta. Haka muka yi wa Ahmadu Bello University, haka muka yi wa Usman Dan Fodio University, haka muka yi wa Alkalam. Muka gina musu kyauta. Sunan gurin ma yanzu Kwankwasiya, wanda duka yara wanda suka zo sukan zauna a nan domin su yi karatu, su inganta rayuwarsu. Za mu ci gaba da wannan tsare-tsare a gwamnatin tarayya. Duk irin strike da muke ASUU ɗin nan, duka abu ne wanda mu lokacin muna Kano ma suna yi a ƙasa, sai sun ɗauki izini cewa su ba su da dalili ne. Saboda duka abin rashin iyawa ne da rashin kula ya sa har ma ake ta samun irin wannan abubuwa. Haka harkar tsaro, mun ɗauki tsari mai kyau na inganta harkokin tsaro wajen sojoji, wajen 'yan sanda, wajen SSS, wajen civil defense da sauransu. Za a ƙara yawansu, za a inganta training ɗinsu, za a inganta kuɗaɗen da ake biyan su na allowance, domin mutane wanda suke aiki na inganta rayuwar al'umma, su ma ya kamata a inganta rayuwarsu. Saboda haka wannan harkar tsaro mun ɗauke ta da matuƙar muhimmanci. Kuma mutane wanda suke da wani fushi ko an musu laifi a kan ko menene, mu 'yan siyasa ne, za mu zauna da su. In mun ji magana mai kyau, ba mu da makaranta, ba mu da gurin cin abincin dabbobi, ba mu da kaza, shikenan gwamnati ta yi. Amma duk wanda ya kawo wani abu wanda yake na fitina, ko shakka babu dama gwamnati aikin ta kenan ta tabbatar da zaman lafiya. Bayan wannan akwai tsari na musamman wanda muka yi a Kano, kuma yana nan a cikin littafin, shine na Community Participation and Reorientation Committee. Duk mazaɓa ta kansila za mu zaɓi mutum 11. Mutum na farko shugaba a ciki shine, mu a Kano muna cewa dagaci, shine lawani ko? Yawwa, to a nan lawani kenan, shine shugaba. Akwai liman wani gurin kuma ko fasto, shine na biyu. Akwai wakilin mata, akwai wakilin matasa, akwai wakilin mutane wanda suke suna da wani nakasa a jikinsu. Akwai tsari wanda yake na chairman na jama'iyyarmu da kuma wata jama'iyya mai kwari a gurin, saboda ba harka ce ta gwamnati, ba harka ce ta siyasa ba. Saboda haka wannan tsari mutum 11 ne wanda muke sa rai gwamnatin tarayya za ta rinka aiko musu kuɗi direct.
Su gyara makarantu, domin mun zaga duk yawancin makarantun da muka zaga mun gan su duk matattu ne. Gwamnoni ba sa kula, ciyamomi ba sa kula, al'umma duk an gafala, an shiga waɗansu abubuwa na shirme. Yaran mu ga suna suna ta yawo, waɗansu da yawa ga su nan sun buɗe baki, sai ka ga inda suke sa magani irin na shaye-shaye. Irin wannan mun yi irinsu a Kano, mun gina makarantu 26. Ɗaya daga ciki shine wajen warkar da yara wajen shaye-shaye. Wannan alhamdulillahi, a wannan lokaci yaranmu gabaki ɗaya sai da muka yi musu garan bawul, muka gyara su, muka sama musu aikin yi, aka yi musu aure, aka yi musu abubuwa, suka koma mutane. Duk irin wannan dole sai an yi shi. In ba haka ba, shiga za mu yi ta fama da wahala da ɓacin rai da kuma abubuwa dai marasa daɗi. Kuma can wajejenmu inda ake da irin su bandits ɗin nan, masu harba mutane, masu koran mutane, mutane daga wata ƙasar ma za su zo su haɗa kai da waɗansu mutane a nan. A ƙarshe duk wanda aka leƙa ƙauyen da aka leƙa aka ga gwal a ƙarƙashin su, shikenan aka kama su da ƙona gari da harbi da sauransu, a kore su. Masu son kuɗi na duniya su je su ɗebi kaya, waɗansu a fitar da su ƙasashen waje. Duk wannan ne wanda yake za mu zo mu gyara shi, manoma su ci gaba da zuwa da noma, 'yan kasuwa su tafi su yi harkokinsu. Wannan abubuwa ne waɗanda suke musamman 'yan IDPs ga su nan an koro su daga garinsu ba gaira babu dalili, su ba su san ma abin da suka yi ba. Hukuma da ya kamata su kare su sun ƙi su kare su ko sun kasa kare su. Duk wannan abubuwan Allah da za mu tabbatar da cewar an gyara su domin an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Ina so ɗauki wannan dama in jajantawa wannan jiha saboda ɓangaren rashin tsaro, jajantawa wannan jiha saboda mun zaga fetur ma gashi nan babu shi, inda ka gan shi an gaya maka kuɗin lita, to ƙarshen ta sai kanka ya yi ci, sai ka nemi Panadol saboda tsada. Wannan abin takaici ne. Kuma aka zo aka ƙaƙabo wani abu ma wai shi canja kalan naira, aka je aka sa mata wata bula, aka shashafa, aka shashafa, aka ce a zo a karɓi kuɗi. Mutane suna da kuɗinsu halaliyarsu, wani ya yi faskare, wani ya yi aikin sai da taki ko sai da kaza ko abubuwa ga su dai sana'o'i, wani na keke napep yake yi, wani tattasai tumatir yake sayarwa, ya haɗa yan kuɗinsa. An wayi gari an cewa baya za a canza. To wannan mu ba ce mu bata goyi baya ba, amma saboda shi ne mulki, kasan in yana kai gani yake yi duk abin da ya faɗa kuma dai shi kenan dole a yi haka, duk da cewa jama'a suna wahala. Mu mun san siyasa su ake a kyautata wa mutane, ba a kuntata musu ba. Kafin wannan naira canja wannan, sama da mutum miliyan 133 ne yake cikin talauci a Najeriya. To yanzu wannan ragowar ma da da ba sa talaucin, yanzu duk an karɓe kuɗinsu, da wa'ancan 130 ɗin da ragowar 'yan Najeriya duk an zama ɗaya. Sai ka je banki ya ce wa 20,000 za a baka, ka je POS ba kuɗi, ka je ATM babu kuɗi, bayan kuma ga hakkin ka fa yana nan, kai ba sata kai ba. Duk wannan muka ce indai Allah ya sa muka samu gwamnati, duk ran da aka rantsar da mu, kowa ma ya ɗauki kuɗin sa ya je banki ba shi kuɗin sa suka biya hakkinsa. Duk da suna cewa saboda 'yan siyasa ne, to yawancin duk manyan wanda muke tare da su manyan 'yan siyasa, duk bankunan nasu ne. Shi sa ma an kaje ba za ka gani a ATM ɗin ba, an ce an shigo da kuɗin, suna ina? Suna hannunsu. Ƙarshen ta ranar zaɓe ya sake fito da su. Shi sa muke gaya wa yaran mu su kula sosai ranar zaɓe. Duk wanda ya fito da waɗansu kuɗi, ko tsoho ko sabo, wani ma dala yake cewa zai kawo. Mun san duk kakanninsu ba wani wanda yake mai hali, dukkaninsu 'ya'yan talakawa ne suka samu dama haka kawai suka zo suka shiga gaba suka raina mutane, sai su waiwaya duk sun fitsara kafarsu, gashi muna kallon su, kuma duk mu muka zo muka taimaka musu suka zama, amma ba sa ƙaunar mu, ba sa ƙaunar talakawan namu da muke tare da su. To duk wannan ce ta sa yanzu gari ya ɗauki tsari na neman canji. Duk wani talakan arziki a ƙasar nan da ma mai daraja wanda yake na arziki a ƙasar nan, to mu mun san ɗan Kwankwasiya ne, ɗan NNPP ne. Kuma mutum yana shakka ya kalli kan sarki ya gani yana shakka. Saboda haka mu hankali ba a kwance yake. Shi sa duk inda muka je, duk mai sarauta ko a ƙasar Fulani, in ka ga rawani, in ka baka ga jan hula ba, to ba ga dayi ba, wannan gargada ce kawai ta za mu.
Amma da inda ake sa rawanin da inda za a fito da jar hular gabaki ɗaya, to duka Kwankwasiyya ce, domin a nan muka gano tsarin tabbatar da cewar an taimaka wa talaka a wannan ƙasa tamu. Saboda haka a madadinmu gabaki ɗaya wanda muka zo wannan guri da muke godiya ƙwarai da gaske da aka bamu wannan dama, da kuma nufin cewar in Allah ya yarda muka yi nasara, wannan jihar tana buƙatar taimako na musamman. Wannan ƙanwarta Yoben nan tana da buƙatar taimako na musamman. Duk za mu zura ido akan wannan guri. Dama muna kishi, saboda ka san mu Fulani a can abin nan so muke yi, duk wanda suke baya bayan mu, mu tabbatar da cewar mun kula da su. Wannan jiha, in Allah ya yarda, ta zama jiha ta sha'awa, inda muka tsaya muka gyara Kano, Kano ta yi kyau, wanda duk arewa nan in ka je, kai duk Najeriya ma, ko Lagos idan ka je, in ka ɗauki abin da federal government ta yi, ba komai a ciki, ba za ka iya haɗa ta da jihar Kano ba. Harkar ilimi an yi gaba, harkar noma an yi gaba, harkar cikin gari, kayayyaki na alatu, kuma duk wani abubuwa da aka yi, ina farin cikin san taɓa cin bashi ko na sisin kwabo ba a gurin kowa da kuɗaɗen da aikin. Akwai kuɗaɗe a ƙasar nan, amma mutane ne sun zo ba su iya ba. Mutane sun zo da yawa daga cikin su yunwa, sun fito daga gurin da so suke har abada kan su yi talauci. Shi kuma talauci na Allah ne. Ga su nan da yawa duk sun ɗebi kaya a gwamnati, amma yanzu ba su da komai, sun zama fankan fayau. Saboda haka kuma wannan ya kamata a gurin al'umma. Kuma da yawa gashi nan sun gama, suna zaton kaya shine farin jini. Sai mutum ya tsaya takara ko wannan mukami ko wancan mukami, sai ka ji mutane sun wargaje. Domin mutane suna da hikima, suna da dabararsu. Wanda ya ɗauka mutanen mu nan, talakan Najeriya ko jama'an Najeriya mahaukata ne, to shine babban mahaukaci. Ai ɗan Najeriya ya san mai son sa, talakawa sun san masu son su. Saboda haka ne muke jin daɗi, musamman yanzu kayan mai fetur ɗin nan, wanda shine ginshiƙin arzikin ƙasar nan. OPEC ta ba mu ganga miliyan 2.200 kullum mu rinka fitarwa, amma yanzu fa rabi muke. Ragowar duka wannan mutane marasa kishi da abokansu na ƙasashen waje sun kwashe man, sai dai rabi ya rinka shigowa. Duk inda wata al'umma wani abu yake mai amfani irin su gwal ɗin nan da sauran ƙarafa, duka mutane an je an kore su. Waɗansu ne kawai suke ɗiba, sai dai a je sai helicopter kawai a ɗiba a tafi da su. Duk wanda muke son mu tsayar, arzikin Najeriya, 'yan Najeriya su amfana. Arzikin Najeriya ya kasance kowa ya amfana. Kuma ni na san arzikin da muke da shi a Najeriya ya isa kowa ya amfana, ya samu rayuwa wacce take mai amfani, wacce zai amfana kansa da iyalinsa da al'umma gabaki ɗaya. Saboda haka duka wannan tsare-tsare suna nan a cikin wannan littafi wanda muke so mu ba mai martaba sarki, amma wani ɓangaren Fulatanci ne, sai an nemi wanda zai fassara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Your Excellency, Distinguished Senator Musa Rabiu Kwankwaso, Engineer Buba Galadima, To Magira da saura manyan-manyan mutane da suka rufe bayan Presidential candidate, Wazirin Borno, da members na Emirate Council, da hakimai, da lawanai, da manya-manyan fadawa, mutanen security da sauransu, barkanku da zuwa. Sai a yi haƙuri, mu Hausa mu kaɗan-kaɗan ne. In na yi kuskure ma, kar ku ɗauka ku riƙa. Saboda haka sai a yi haƙuri. Muna godiya sosai da zuwanka. In fact, akwai lokacin da ka zo ba ma gari. Na yi apologizing for that. Dalili, a lokacin mun samu invitation quite okay, amma kuma akwai National Quranic Recitation Competition na Nigeria a Zamfara, wanda ni ne zan je Abuja. Na samu takardar a very long time ago. So sai na samu wannan invitation na zuwa shi president ma. Shi ne sai na ce to, yanzu abin da za mu yi, ba yadda zan yi tura wani sarki, ga shi kuma sultan baya gari, kuma shi ne nake representing. Sai na yi photocopying na invitation ɗin da suka aika mun daga Zamfara da national headquarters na abin nan, traditional council. Sai na yi attaching na program na ku, na yi reply a head office na ku cewa ga saboda wayannan dalilai ba na gari, amma duk lokacin da president ya zo sai 100% zan karɓe shi abin da na rubuta. Yanzu kuma, despite the fact that muna tare da su Zangina da sauransu, invitation time da suka bani din very short. In fact, sai bayan da kun bar Abba Gana fa na ji cewa za ku zo. Na yi mobilizing mutanen nan. Sai an bar Abba Gana fa tukun na ji president zai zo. So irin wannan, ya kamata ko at least 2 days. But wannan is not the first time. Akwai lokacin da Governor Goni da zai zo about 5 or 6 years da mutanensa. A kyamura ne na gan shi na fita ni kaɗai. Na ce, "A, ban ji ba fa." Ya ce, "Ba ga maka ba." Na ce, "Ban ji ba." Yanzu ma a kyamura na gani. Shi na ka buɗe na karɓe shi a nan. So irin wannan ya zama ahead of time. But this notwithstanding, muna godiya da zuwan Your Excellency. Borno muna da very unique problem. Daya, muna bordering three international countries: Niger, Chad, Cameroon. Ba line, tar namu, duk wayannan ba kwalta. Kwaltan nasu very bad. Waɗansu kam ba kwalta ma. Criminal suna samun opportunity sai su yi abin da suka ga dama. To da an samu, in Allah ya ba da sa'a, a taimaka da kwalta da kuma ga Chad Basin. Damuwar mu number one kuma shine bayan security. Don security shi paramount. Kuma ina so in tabbatar kuma in yi clarifying cewa duk insecurity nan daga waɗansu wurare ne suke kawo mana. Ba mutanen Maiduguri suka fara ba ne. Kakana ne ya kafa nan Maiduguri a 1907. Baban babana wanda ya haifi ubana kuma takwarana yau 115 years. Abubuwa da yawa da an gani a Borno. Simply Borno home of peace. Mutane za su zo on land. An ba su wurare sai su kawo mana problem. Kowa ya san Boko Haram na muna ji, muna ji, just one time mun gansu. Ba mutanen Maiduguri ba ne. Some of them ba ma Nigerians ba. Su Shekau su ba mutanen Borno ba ne, ba mutanen Maiduguri ba ne. Sun zo Maiduguri ne. Saboda haka wayannan abubuwa, Kukawa, yadda aka kore Kukawa ma, Rabi ba mutumin Najeriya ba ne, ba mutumin Sudan ne. Ya zo ya yi conquering Kukawa, 7 years ya yi ruling. Ya kamun a yi eliminating nashi, appropriate suka ci gaba. Internecine disturbances da farko, lokacin muna makaranta ma a Kaduna, muna wuce a cikin Kano, muka gan su a Wudil, aka gaya mana cewa ya kuka wuce Kano? Muka yi musu explain, su ce to nan gaba duk wanda kun gani ku tabbatar cewa yana da uniform, in ba haka ba kar ku tsaya. So muka zo da kyar har Maitatsine nan suka zo garuruwan nan suka ƙone wurare da yawa, su Gwange, su Bulumkutu da sauransu. Da ikon Allah aka samu Mohammed Marwa, law took its course a Kano, aka samu sanity. So kuma Mohammed Marwa kuma daga Cameroon ne. Boko Haram abu ba ma'ana, ko a Quran ko a Bible ba wani abin da ya indicating haka. A nan sun kawo mun bomb, ba su yi nasara ba. Sun kai a Sarkin Fika, ba su yi nasara ba. Sun kai a late Emir of Kano, Ado Bayero, Ba su yi nasara ba. To, in abu na addini ne, wannan su ne religious sect. So kuma ina so ya zai tabbatar muku cewa wayannan abubuwa mutanen nan zuwa ne suke simply because Borno home of peace, home of hospitality. Amma yanzu alhamdulillah an samu zaman lafiya compared to other sister states and countries. Kuma batun oil wannan shi kuma another major problem. Da farko sun zo sun fara cewa akwai Northern Borno nan suna da oil exploration project kaza kaza, sun zo sun yi feasibility study, sun yi mana assurance. Da baya aka zo aka bari wai for insecurity. Insecurity everywhere. Agree, muna da insecurity a North East. Na wuce gaba, akwai problem na kidnapping, akwai pipeline vandalism, akwai abin nan, kidnapping, banditry, so many things. Ba abin da ya fi ƙarfin government. Mai ko ai providing security a jiya aiki, sai aka bar mutane mu haka. To wayannan duk ba mu ji daɗin sa ba. A cikin local government na 27 local government na Borno, yanzu haka ma kamar 10 local government ba su taba ga national grid ba. Local government aka created as far back as 1976, amma ba wuta. So damuwar mu ne da yawa. Kuma most of these problems were attributed to us by the federal government. Duk guests na wasu zo ina ga musu. So muna neman taimako. Ga kuma yara ba aiki, suna da certificates, diploma, higher national diploma, degree, PhD, duk suna da shi. Roaming in the street with their papers, ba wani aiki. So duk wayannan muna neman taimako. First, insecurity. A lokacin da seriously muna samun problem wannan, a ɗakin nan na yi mobilizing 1000 Holy Qurans, copies na Holy Quran. Muka yi distributing a duk cikin gari nan, aka yi reciting, aka rarraba. Gama lokacin ta taimake mu, ta ba mu 100 bulls, aka yanka, aka yi sadaka. Tukun muka samu abin na fees, muka fara samun fees. With the help of kuma Civilian JTF da sauran, aka samu fees kaɗan kaɗan kaɗan. So, Excellency, wayannan su ne problems namu. Su ne problems namu. Muna so taimako sosai, domin gaskiya Borno ta sha wahala sosai. 2009 ba airport, airport an yi vandalizing, ba hanya, duk Boko Haram sun yi besieging, sun yi take over, ba road, ba GSM line, ba national grid, over 2 million people as IDPs a nan. Yanzu haka various districts to Maiduguri, the palaces were destroyed, burnt, huh? They are forced to exile, huh, from their home places to Maiduguri. Some of our emirs now are even killed. Emir of what? Late Emir of Shehu bai je ba. Mun je Kano kuma na ga irin development da aka yi a Hajj Camp, very brand and new. Komi da komi na gani. A lokacin kuma shi secretary to the government da commissioner of religious affairs duk muna tare da su naka. Da Wambai shi kuma ya representing Emir, late Emir, don Emir yana lokacin asibiti. Ga komi da komi. Kuma lokacin rasuwar sarki, ka je har gidan Nasarawa, gidan sarki, ka je ka gaishe mu da sultan. Ba abin da zan faɗa. Ina godiya, abubuwa da ba ɗaya kai ba, ba biyu ba, wannan sane ne, kowa ya sani. Muna godiya, muna godiya sosai. Allah ya kai ka lafiya gida, masha Allah. Sai godiya, ba abin da za mu faɗa. Masha Allah. Masha Allah. Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. آمين.